Assalamu alaikum masu kallon wannan tasha. A yau muna tare da wani muhimmin labari da ya shafi sauya makomar tattalin arzikin Nijar cikin shekaru masu zuwa. Bayan shekaru da dama ana tattaunawa da shirye-shiryen ƙasashen Nijar, Najeriya da Algeria sun amince da rahoton ƙarshe na aikin babban bututun iskar gas na Trans-Saharan Gas Pipeline, wanda aka fi sani da TSGP. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine cewar Algeria ta sanar da fara aikin ɓangaren bututun da zai ratsa ƙasarta, alamar cewa wannan babban buri ya fara shiga matakin aiwatarwa. Amma tambayar da mutane da yawa suke yi ita ce, shin nawa Nijar za ta samu daga wannan aiki? Kuma shin wannan bututu zai sauya matsayin Nijar a siyasar Afirka? Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin za mu yi nazari mai zurfi kan wannan batu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa, tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin commentaire. Mun gode. A ranar 3 ga watan Yunin shekara ta 2026, ministocin makamashi na Nijar, Najeriya da Algeria sun gana a babban birnin Algiers na ƙasar Algeria, inda suka amince da rahoton ƙarshe na binciken fasaha da tattalin arziki. An kuma yanke shawarar hanzarta dukkan matakan da suka rage domin a fara aiwatar da aikin. Wannan bututu zai taso daga Najeriya ya ratsa ƙasar Nijar, sannan ya isa Algeria, kafin daga bisani ya isa zuwa ƙasashen Turai da sauran kasuwannin duniya. Masana suna kallon wannan aiki a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan makamashi mafi mahimmanci a nahiyar Afirka. Yanzu bari mu yi magana kan abin da wannan aiki zai amfani Nijar. Na farko, akwai kuɗaɗen trans, wato kuɗin da aka bawa kowace ƙasa da bututu ya ratsa a cikinta. Tunda kusan kilomita 841 ne za su ratsa cikin ƙasar Nijar, ana sa ran ƙasar za ta samu kuɗaɗen shiga a kowace shekara. Babu wani adadi na hukuma da aka fitar a yanzu, amma wasu hasashen masana suna nuna cewa Nijar na iya samun tsakanin dala miliyan 200 zuwa miliyan 500 a shekara idan aikin ya fara aiki cikin ƙarfi. Wannan na nufin sama da sefa biliyan 130 zuwa biliyan 325 a shekara. Idan aka yi la'akari da girman tattalin arzikin Nijar, wannan kuɗi ne mai yawa wanda zai iya taimakawa wajen gina makarantu, asibitoci, hanyoyi da samar da wutar lantarki. Sai dai akwai wani abu da ya fi kuɗi muhimmanci, to amma wannan mene ne? Wannan shine tasirin diflomasiya. A tarihin duniya, ƙasashen da suke da muhimmiyar rawa a harkar makamashi suna samun ƙarin tasiri a siyasa. Bari mu yi misali da wasu ƙasashe. Mun ga yadda wasu ƙasashe ke amfani da mai da gas da hanyoyin sufuri wajen kare muradunsu. Mun ga yadda aka yi amfani da makamashi a rikicin Rasha da Ukraine da ƙasashen Turai. Mun ga yadda Iran ta yi amfani da mashigar Hormuz, yadda take da muhimmanci ga duniya. Mun kuma ga yadda katsewar wutar lantarki yadda ya tasiri ga ƙasar Nijar a lokacin da aka yi juyin mulki. Duka wannan hanyoyi kasuwanci kan shafi dangantakar ƙasashe. Saboda haka, idan wannan bututun ya kammala, Nijar za ta zama muhimmiyar hanyar da iskar gas daga Najeriya za yi bi cikinta, sannan Algeria, sannan ya isa Turai. Wannan zai sa manyan ƙasashe da kamfanonin makamashi su ƙara kula da zaman lafiyar Nijar da tsaron yankin. Haka kuma Nijar za ta ƙara zama muhimmiyar ƙasa a tattaunawar makamashi a Afirka. Wani mahimmanci al'amari ma shine aikin yi. Dubban mutane za su samu aikin yi a yayin gina bututun. Bayan kammalawa kuma za a buƙaci ma'aikatan tsaro, injiniyoyi da ƙwararru domin kula da aikin. Har ila yau, akwai yiwuwar wasu yankuna na Nijar su amfana da iskar gas domin samar da wutar lantarki da bunƙasa masana'antu. Sannan a gefe guda kuma akwai ƙalubale. To amma menene ƙalubalen? Babban ƙalubalen shine Tsaro, saboda bututun zai ratsa dubban kilomita a cikin Sahara. Dole ne ƙasashen uku su tabbatar da tsaronsa. Haka kuma dole ne a samu jarin kuɗi mai yawa domin kammala wannan aiki. Sai dai alamu suna nuna cewa aikin ya shiga sabon mataki bayan amincewa da rahoton ƙarshe da kuma fara aikin ginin a ɓangaren Algeria. A ƙarshe za mu iya cewa TSGP ba kawai bututun gas ba ne, a'a, babban aikin tattalin arziki ne, babban aikin makamashi ne, babban aikin diflomasiya ne, kuma idan aka aiwatar da shi yadda aka tsara, zai iya zama ɗaya daga cikin manyan ayyukan da suka sauya matsayin Nijar a nahiyar Afirka cikin shekaru masu zuwa. Yanzu lokaci ya yi da za ku ba da ra'ayoyinku. Shin kuna ganin TSGP zai kawo gagarumin sauyi ga tattalin arzikin Nijar, ko kuwa akwai wasu ƙalubale da za su iya hana cimma burinsa? Amma kuma ba mu fatan haka. Ku rubuta mana ra'ayinku cikin commentaire. Kar ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel ta mai albarka, ku daure ku yi subscribing sannan ku kunna ƙararrawa domin samun sababbin labarai da sharhi masu zurfi. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala